Dama shi mumini yana da tabbacin cewa in ya mutu za a tashe shi, amma sakamako da aikinsa. Shi kuma kafiri wanda ya miƙe kafa bai yadda za a tashi ba, amma dai ya yadda mutum zai expire ya mutu, amma bai yadda bayan mutum ya mutu zai tashi ba. Idza mitna wa kunna turaban wa idza maninna la mab'usuna. Kaga su ba su yadda da wannan ba. To gashi nan an mutu kuma an tashi. Allah sai ke ba da labarin abin da zai faru idan an tashi, dan saboda girman iko na Ubangiji.
Allahu
Ya ce ranar da za mu tashe su, za mu dawo da su, za su tashi ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahar, kamar ba su rayu a wannan duniyar ba, ko kuma kamar ba su zauna a cikin kabari ba sai dai ɗan wani lokaci na wunin rana, kamar daga azahar zuwa la'asar ko awa ɗaya kawai. Mutum in shekara 100 yayi a duniya, daga an tashi shi a duniya a lahira, a ce bayan ya zo ya yi rayuwar shekara 100 a duniya ko shekara 70 ko 80, ya mutu ya shekara 1000 a kabari, ko shekara 5000 ko shekara 10,000, illa ma sha Allah, yana kwance a kabari. To ran da aka tashi gaba ɗaya, mamaci idan ya tashi ranar alkiyama sai ya ringa ganin kamar da halittarsa da rayuwar da ya a duniya da zaman da ya a kabari kamar bai wuce min rana zuwa bayan magariba, sai ku ƙara haɗuwa bayan isha'i. Kaga ai bai yi nisan da zaka manta da shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Kamar mutum ne ya rabu da ɗan uwansa bayan magariba, kuma su ƙara haɗuwa bayan isha'i, har ma da ce yanzu muka rabu fa. To a ranar alkiyama yau na shirin ka allam yalbasu illa sa'ata minan nahari yata'arafuna bainahum, har ma suna gane junansu, wane kaga ashe abin nan gaskiya ne, wane ta kiyama ta zo ashe gaske ne, yanzu yanzu ba muke cewa ƙarya ne, yanzu yanzu muka faɗa muka ce ƙarya ne, kaji har ta zo. To wannan gane juna da kafirai za su yi na ɗan lokaci ne a kiyama. Suna cikin sanayyar junansu, suna ainihin ta'arruf a tsakaninsu, sai azabar Allah ta sauka, wannan bakin cikin da Allah ya alƙawarin zai same su sai ya lulluɓe su. To wannan tsananin azaba da tsananin bakin ciki kuma sai ya makantar da su, su daina ganin kowa, su daina ganin kowa, sai dai tsantsar bala'in da za su ringa ji. Allah sai ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Yace hakika waɗanda suka ƙaryata da haɗuwa da Allah sun yi asara. Wanda ya ce haɗuwa da Allah ko tashi bayan mutuwa ƙarya ne, bai yadda ba, ya ce wallahi tabbas sun yi asara. Wa ma kanu muhtadin. Allah kuma ya ce ba su kasance daga cikin masu shirya ba, ba shiryayyu ba ne ba.
Allahu
Duk wanda ya yadda akwai mutuwa, kuma ya yadda akwai tashi bayan mutuwa, ya yadda akwai haɗuwa da Allah, akwai haɗuwa da sakamako mai kyau ga wanda ya aikata aiki mai kyau, wannan shine ya rabauta. Amma wanda bai yadda akwai tashi bayan mutuwa ba, ko bai yadda akwai haɗuwa da sakamako bayan mutuwa ba, ya ce to wannan hakika sun yi asara. Qad kasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, ay alladhina kazzabu bi liqa'illah, wanda so ƙaryata da haɗuwa da Allah, qad kasira, hakika sun tabi. Wa ma kanu muhtadin. Allah ce ko ba su kasance daga cikin shiryayyu wanda suke kan shirya ba.
Allahu akbar.
Na'am.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. يا رسول الله, suna ta gaggawa cewa ai masu azaba, yaushe ne wannan azabar za ta zo? Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Yaushe ne za a azabtar da mu? Kullum sai tallan azaba kake, kana cewa ubangijin da ya aiko ka ya tare da azaba, in ba ƙarya ba ne yaushe ne ta zo kawai a yi ta ta ƙare? To shi ne Allah sai ke faɗa wa manzo Allah cikin rarrashi, ya ce wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum. Ce ya rasulullah, ko dai tun kana raye a duniya in kaddara cewa zan nusar da kai, zan nuna maka sashin abin da ne masu alkawari na azaba, ka gani a gaban idanka in azabtar da su. Aw na tawaffayannak, ko kuma in karɓi rayuwarka bayan rayuwarka in azabtar da su. Shine bayan Wannan Allah yake ce bar ka yi haƙuri ya Rasulullah, suna ta gaggawa, wa yasta'jilunaka bil azab, ko wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, yasta'jilunaka bil azab wa la ajalun musamman la ja'ahum al azab wa la yatinahum baghtatan wa hum la yash'uruna. Suna ta neman gaggawa da azaba. To ko dai in nusar da kai, in nuna maka azabar da zan masu a gaban idan ka tun a duniya, aw la tawaffayannak, ko kuma in karɓi rayuwarka, bayan na karɓe ka kuma in azabtar da su. Kai, ko dai na karɓi rayuwarka ba ga azabar da na masu ba, fa ilaina marji'uhum, makomasu dai zuwa gare ne, ba su da wani matsira. Ko na azabtar da su a gaban idan ka gani, ko kuma na karɓe ka ba ga azabar ba, su dai sai na kashe su, sai na karɓi rayuwarsu, kuma makomarsu ba su da wani wurin zuwa sai sun zo inda muke, in ji Allah. Duk abin da mutum zai yi, babu matsira, la malja wala manja minka illa ilaik. Babu mafaka, babu wata matserata sai dai zuwa ga Allah. Duk inda ka gani, in kana da wurin zuwa, ya ma'ashar aljinn wal insi, idan salatu min aqtari min wal insi, idan salatu min wala fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan.
يا معشر الجن
In akwai wata matsira cikin sabbai da kasai, taron mutane da aljanu, ku tsere in za ku iya tsere. In salatu an tabudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Duk inda za su tafi dai, Allah ya ce ilaina marji'uhum, makomarsu tana gare mu, in ji Allah. Summa ila ma summa Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Sannan kuma shi Ubangiji shi da kansa shine mai shaidawa akan abin da suka aikata tun a nan duniya.
Allah.
Duk abin da suka aikata Allah ya sani, baya buƙatar wani ya zo ya ce wa Allah da wane da wane, shi ya sani. Shahidun ala ma yaf'alun, a bisa abin da ya kasance suna aikatawa.
Allah.
Na'am.
ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ولكل أمة رسول. Allah ya ce kowace al'umma, duk cikin al'ummatan da suka gabata, kowace al'umma akwai annabin da, ai wa likulli umamin, ga kowace al'umma daga cikin al'umman da suka gabata, rasul, akwai annabin da aka aika mata. Da ba ya ce ba kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Babu wata al'umma da za a azabtar da ita, Allah ce ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun aika annabi manzo, an ƙaryata, sai mu kama su da hujja. To wali kulli ummatin rasul, kowace jama'a akwai annabin da aka aika mata. Wa ila adin akahum huda, wa ila samud akahum salihah, wa ila samud akahum salihah, wa ila Madyana akahum shu'aiban. Kowace al'umma akwai annabin da aka tura mata don ya tunatar da ita cewa akwai Allah, kuma akwai tauhidin Allah, ga kuma yadda Allah ya yadda a bauta masa, ga abubuwan da Allah ya yadda a yi, ga abubuwan da Allah ya hana a aikata. Wa likulli ummatin rasul, duk kowace al'umma, fa idza jaa rasuluhum, idan wannan annabin nasu wanda Allah ya aika masu dan ya masu wa'azi, duk lokacin da ya zo masu da hujjoji da ayoyi, sai suka ƙaryata, suka kibin wannan annabi. Wani annabin wato an kashe shi al'ummarsa, wani annabin al'ummarsa sun dake shi, wani annabin al'ummarsa sun masa rauni, wani annabin al'ummarsa sun kore shi. To duk annabin da ya zo al'ummarsa da hujjoji da dalilai, fa idza jaa rasulun, idan suka kibi, qudiya bainahum bil qist, Allah ce sai ayi hukunci tsakaninsu bil qist, da adalci, wa hum la yuzlamuna, cewa su alhali ba za a zalunce su ba. Ya hukunci yake da adalci? Shine annabin ya ce ga abin da Allah yake so a yi, ga abin da yake so a bari, ga abin da yake so a aikata, ga abin da yake so kar a aikata. Duk wanda ya kibi, ga abin da za a mar, sai su bijire. Idan suka bijire, shikenan sai Allah ya tseratar da shi wannan annabi da mabiyansa, sai a halakar da waɗanda suka kafirce. Shine fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist, sai a hukunci da adalci, ku yi kaza ko a halakar da ku, ku bi kaza ko a yi muku kaza. Sai su kibi, Shikenan Ubangiji sai aiko azaba, sai ya halakar da su da azabar da suka yi jin tsoronta tun a duniya, sai aka masu fakazzabu fa akazum azaba yawm azabu yawmin zilla. Mutanen Shu'aibu ko fakazzabu fa ahlaknahum. Haka dai Allah ya ta faɗa, sun ƙaryata, mun halakar da su, sun ƙaryata shi, mun halakar da su, fa akazahumul azab. Haka dai Allah yake ta ba da labari. Wa qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Zaka ji suna cewa idan ka ba su irin wannan labarin, ya Rasulullah, ka ba su labarin narkon azaba da irin abubuwan da Allah ya tanadin sa ga kafirai, sai kai suna cewa mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Kun dame mu da cewa akwai alkawari narkon azaba da Allah ya tanadin sa, akwai kaza da kaza da kai da sahabban ka kullum. To mata hazal wa'du, yaushe ne wannan alkawarin zai zo, in kuntum sadiqin, in kun kasance da gaske ne, ku masu gaskiya ne? Tun yaushe kuke cewa azaba? Kakanninmu sun zo sun yi zamani sun wuce, ba wanda ya masu azaba, ba wani azaba da aka tashe su aka masu. Iyayenmu sun zo sun mutu sun tafi, ba wani wanda ya tashe su ya masu azaba. Mu ma haka idan mun mutu ba wanda zai tashe mu, ba wani abin da zai faru.
Allahu akbar.
Idan kuma gaske ne, to yaushe ne? A gaya mana ranar, a sa mana a ba mu deadline, a ba mu deadline na zuwan wannan azaba don mu gaskata. Na'am.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
قل لا أملك نفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Sun ce ka gaya masu yaushe ne wannan alkawarin zai zo, sannan kuma a wace rana, a wani wata, a wani time. To ka ba su amsa da cewa qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Kace ni ma a matsayina na dan aikin Allah, la amliku li nafsi darran, ba ni da ikon mallakar wa kaina ijewar cutuwa. Idan wani abu ya yi tunkaro da ya cutar da ni, ni da kaina ba ni da ikon hana kaina ce cutuwa sai abin da Allah ya so. Duk inda ka ji annabi ya ce ba ni da iko cikin kaza, za ga da kafirai yake magana, ba da mu'minai ba.
Ƙwarai ko.
Ai ni ma ba ni da ikon sawa ko hanawa wani abu ya cutar da ni. La amliku nafsi darran wala naf'a, sannan ba ni da wani iko cikin amfanar da kaina, janyo wa kaina wani alkhairi wanda Allah bai kaddara min shi ba. A'a, duk abin da Allah ya kaddara zai same ni, ai zai same ni, ni ma ba zan iya hanawa ba. Ka gaya masu haka ya Rasulullah, kuma ka ce da su duk abin da ya zo ya same ka, a'a, ba kai ka janyo wa kanka ba, Allah ne ya janyo shi, duk alkhairin da ya same ka. Saboda haka ni ma ban mallakar wa kaina ikon tunkuɗe wa kaina cutuwa ba. La amliku nafsi darran wala naf'an, sannan kuwa ban mallaki ikon janyo wa kaina wani alkhairi wanda Allah bai zai zo same ni ba, illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so. Li kulli ummatin ajal, ku je ku yi haƙuri ku zauna dai, kowace jama'a akwai ajalinta, kowa da kowa da komai akwai ajalin rayuwarsa, da musulmi da ba wanda ba musulmi ba, da munafiki da mushriki, kowa akwai lokacin ajalinsa. Likulli ummatin ajal, kowace al'umma akwai iya ajalin rayuwarta. Idza jaa ajaluhum, ka ce da su kowace al'umma idan ajalinta ya zo, shine ƙarshen rayuwarta. Fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ba za a jinkirta mata ba. Mun gane ko? Fala yastakhiruna sa'atan, ba za ta samu jinkiri na awa ɗaya ba, wala yastaqdimuna, kuma ka idan lokacin bai ba abin da zai janyo mutuwar ta so. Idan ajali ya zo, babu abin da zai jinkirtar da ajalin koda da minti ɗaya ne, sai ya tabbata. Idan kuma ajalin bai zo ba, Babu mai ikon janyo ajalinka sai lokacin yayi.
Allah.
Ba haka duk wani wanda ya tsara da sihirin sai je ya ta yi aikin banza, ba za ka iya kashe kowa ba sai kwanansa ya kare. Eh, kuma kana cikin jifan wani sai a ce kai ka mutu.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Kaga baka da ikon janyo mutuwa, baka da ikon tunkuɗa ta gaba.
Allahu.
Inda kana da ikon janyo da sai ka janyo ka kashe makiyinka kuma ka tura taka nesa. To baka da wannan ikon.
Allahu.
Eh, za ga wani yana cikin jifar wani sai bingire.
Wallahi.
Sai muga ta tsaya.
Wallahi.
Eh, mun gane ko?
Na'am.
To idan lokaci ya zo, kowace al'umma akwai ajalinta. In kana jin haushin mutum, tunda ba ka halicce shi ba, ka bari har Allah da ya halicce shi ya kashe kayansa kawai.
Ƙwarai ko.
Eh, ba za ka iya kashe shi ba.
Na'am.
Ba za ka iya kuma gaggauta mar ajalinsa ba. Idan ajalin ya zo, duk yadda kake ƙaunar mutum, ba za ka iya matsar da ajalin ba.
Ƙwarai.
Kana ji kana gani babanka zai mutu, bayan da ka iya. Kana ji kana gani ɗanka zai mutu, bayan da ka iya. Kana ji kana gani abokinka, masoyinka zai mutu, baka isa ka hana mutuwar ta zo ba. Saboda mai babu ikon matsar da ita. Sannan kuma kana ji kana kallo maƙiyinka yana rayuwa, baka isa ka kashe shi ba, don baka da ikon janyo ta kusa. Baka da ikon janyo mutuwa baka da ga wanda kake ƙi, sannan baka da ikon matsar da ita ga wanda kake so. Dole idan ajalinta ya zo, ta zo kawai. Na'am.
قل أرأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا، عذابه بياتا أو نهارا، ماذا يستعجل منه المجرمون؟
Na'am. قل أرأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. قل ka gaya masu, أرأيتم, ku bani labari. Wato ka gaya masu ya Rasulullah, wato قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا, ka bani labari cewa idan azabar Allah ta zo maku bayatan, cikin dare kuna kwance kuna bacci, aw naharan, ko kuma azabar Allah ta zo maku da ranar kuru-kuru, ido na ganin ido. To ku da kuke gaggauta azabar, kuke cewa ta zo, ta zo, ta zo, to ku bani labari cewa idan azabar ta zo cikin dare ko ta zo maku da rana, ma za ta sta'jilu minhu al-mujrimu, eh?
هذا يستعجل.
Eh, ma za yasta'jilu minhu al-mujrimu. To daga nan kuma in ta zo, to kuma mai mujrimai me za su ci gaba da gaggawa zuwansa? Ina sauran gaggawar? Azabar ta zo, ina gaggawar taka? Ina gaggawar taka? Azabar ce kake ta neman gaggawar ta zo. To idan ta zo muku cikin dare ko rana tartsa da ku, to ina kuma batun gaggawar yake? Eh, ina magana gaggawar? Kamar wayan ce mutum zai tsallaka kogi, sai aka ce barka zagaya ga gada can, sai ce ai gada tamar nisa, shi ba zai iya kewayewa ba, shi da yake sauri sai ya tsalle kawai sai ya dirka a cikin kogi. Sai da ya raba, sai karfinsa ya kare, sai ya noce, sai ya mutu. Sai aka fito da shi. Da aka fito da shi, an zo a tsaya kan gawarsa, mutane sun taru, sai ga Bafulatani ya zo. Sai aka ce ga gada can, in ji Bafulatani, ya ce ga gada can, ya san bai iya ruwa ba, me yasa bai zagayo ba? Sai mutane suka ce ai ya ce gaggawa yake. Sai ce to wannan baccin yau zai tashi?
Ƙwarai ka.
Eh, shi to wannan bashin da yake yau zai tashi? Muga ta gaggawa.
Da an tafi ba.
Duk da wannan bacci ne na dindindin. To inda duk saurin da yake, da ya ƙara minti 20 kila da ya zagayo.
Ƙwarai ko.
Inda zai je awa 2, ya je a awa 3 ma a bar ma za su sama nan. Ce to shi kenan, ina wannan baccin da yake yau zai tashi? Kaga araba Fulatani yayi gaskiya yi.
Gaskiya ne.
To irin wannan ne. Ku da kuke, ok, ba mange ne ko? Ba mange ne bai iya ruwa bai tsallaka ke.
Allahu akbar. Na.
Ya ce to kamar irin wannan ne. Ku da kuke ta gaggawa cewa azaba ta zo, azaba ta zo. Idan azabar ta zo muku cikin dare ko da rana, ina magana gaggawar taku?
Yanzu kuma gashi azabar ta rutsa da ku, ku mujrimai, menene ya muku saura da gaggawa ga azabar ta zo? To irin wancan misali ne. Na'am.
أثم إذا ما وقع آمنتم به؟
Na'am.
آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
Wa thumma idza ma waqa'a amantum bi alana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Tunda kun ki ku imani da Annabi Muhammad, kun ki ku gasgata da wannan addini hanafi, addini na gaskiya, kun ki ku yarda da Alqur'ani, kun ki ku karya gumakanku ku zo ku bauta wa Allah ɗaya ɗayan sarkin da ya halicce ku, ya halicci kowa da komai. Yanzu ku kuna so ku jinkirta imanin ku ne har sai mai aukuwa ta auku sannan ku ce amantum bi? Asumma idan ma waqa amantum bi, shin sai mai aukuwa ta auku sannan ku ce kun yi imani da Allah? To idan mai aukuwa ta auku, azaba ta ratsa da ku, sannan kuka ce amantum bi, mun yi imani da shi, in dai har sai mai aukuwa ta auku za ku ce amantum bi, za ku ce kun yi imani da Allah, to mu kuma abin da za mu ce muku, al'ana, sai yanzu, ba za a karɓi imanin naku ba. Shine walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana walal ladzina yamutuna hum kuffar. Duk tafiya ɗaya ce. Duk wanda yake aikata mummuna, an yi wa'azin, an yi wa'azin, an yi wa'azin, yaƙi, an yi, an yi, an yi, yaƙi, yaƙi sallah, yaƙi azumi, sai ya ce sai nan gaba, ban isa ba, sai na samu dama. Shikenan kwatsam sai mala'ikan mutuwa ya zo masa, sai ce zai kalmar shahada. Za ta bar amfani? Ba za ta bar amfani ba. Wala sai tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati ko hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana, ba za ta bar amfani ba. To kuma da kuka yin imani, kuna so ku jinkirta imanin ku har sai mai aukuwa ta zo sannan ku ce amantum bi, ku ce kun yi imani da Allah. To in dai sai mai aukuwa ta zo kuka ce kun yi imani da Allah, Allah ce muku kuma abin da za mu ce da ku, al'ana, sai yanzu, ba a karɓi imanin ku ba. Wa qad kuntum bihi tasta'jiluna, bayan kun kasance ku da kanku bihi, da zuwan wannan azaba, tasta'jiluna, kuke ta gaggautawa, kuke ta gaggawa cewa azaba, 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 in gaske ne ta zo. Wa yaquluna mata hadhal wadu in kuntum sadiqin wa yasta'jilunaka bil azab, yasta'jilunaka bil azab a wani aya. To sai yanzu, faqad kuntum bihi tasta'jiluna, bayan kun kasance da wannan ranar, tasta'jiluna, kuke yin gaggawan ku ganta ta zo ai. Na'am.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. Ko bayan nan, saboda a ƙara musguna musu, a ƙara musu baƙin ciki kan baƙin ciki. Idan mun waiwaya aya ta baya, ta ce za su tashi har suna gane juna, su ɗauka ba ma lahirar bace. Farkon tashi ‘yan awoyi ne, ‘yan mintuna. A wane wane, kaga ba kamar ba alkiyama yanzu muke cewa ƙarya ce ba. Yanzu ba ga sun shekara kusan 1000 a kabari, sun shekaru kusan 100 a rayuwa, amma da suka tashi sai suka ɗauka kamar daga azahar ne zuwa la'asar har lokacin yayi. To suna gama wannan ya ta'arafu na bainahum din, sai kuma baƙin ciki da azaba ta sauka, sai su manta da junansu, azaba ta makantar da su, su shiga halin bala'i. To a nan sai Allah ce sun maƙila lillazina zalamu, sai a ce ga waɗanda suka zalunci kansu a rayuwar duniya, zuqu azabal khuld, ku ɗanɗani azaba madawwamiya, ku ɗanɗani azaba madawwamiya. Ai iya kalmar madawwamiyar nan akwai baƙin ciki a ciki.
Subhanallah.
Kamar yadda ake cewa wato ɗan aljanna khalidina fiya abada, faɗin da goma su cikin ta abada ki ƙara mar farin ciki. Haka cewa kafiri zuqu azabal khuld, ku ɗanɗani azaba madawwamiya, yake ƙara masu baƙin ciki. Ai ce haka, ku zo ku ɗan ayi maku bulali ku wuce, ai da sauƙi.
Gaskiya.
A ku zo ku dawwama a cikin azaba Babu rana ba. Da Allah ‘yan uwa, kowa ya tafakkurin abada a ransa. Ka yi tafakkurin abada a ranka. Ƙarshen tunani kenan. Tunaninka bai isa ya tuna abada ba, sai dai ka fara tuna ka firgita kawai ka bari.
La ilaha.
To idan an sa su a cikin wuta, azaba, azaba ce abadiyya wacce ba ta da iyaka, wacce ba ta da iyaka. Ba san abin da zan musulta azaba abada ba. Azaba ce wacce ba ta da iyaka. Wallahi yan uwa, kar mutum ya kuskure ya je wa Allah ba shi da imani. Hisa Allah yake maimaita mana a Qur'ani da kansa, zaka ji na cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ai abin da yasa Ubangiji yake ce mana wala tamutunna illa wa antum muslimun, shi kadai ya san abin da ya tanada, shi kadai ya san azabar da ya tanada. Dan adam bai sani ba. Kawai sai aka baka sata asa, aka ce tabbas lallai lallai kar ku yadda ku mutu sai kuna musulunci, saboda shi ya san abin da ya tanada na azaba wanda za a azabtar da wanda ya je wa Allah ba imani. Kaga ashe Allah ya riga ya ba mu sata ansa. Abin da ya bi kawai mu sata mu zana jarabawan mu kawai. Ko duk wanda ya je lahira ba uzuri a kansa jama'a. Tsarin Ubangiji daban yake da tsarin lecturer. Eh, daban yake, daban yake. Shi tsarin lecturer iya lecture zai ma a aji. A ajin nan kafin ya fita, in zaka tambaye shi, ka tambaye shi tambayar da kake da ita. Ran da ya zo muku da hand out a hannun sai ce lecture ta ƙare, za mu fara text. Yana ba da wuri, yana ba da sata ansa, yana ambatan question paper? Baya ambatawa. Sai dai sai ku shirya. Kai, wani mugun lecturer ma sai ya shigo, kun ɗauka lecture ne, sai ce test. Ku kun ɗauka lecture ya so. Yana zuwa sai ya ce, "Ah, Dr. Dauda baya nan ba."
Na.
Sai ya shigo sai ya ce test kawai, ko ku shirya ko ba ku shirya ba. Kuma sannan idan ya cire question papers, ga tambayoyi, zai baka tambaya biyar, ya ce cikin biyar ɗin ka zaɓi uku ka amsa, ka bar biyu. Ya ce cikin ukun kuma ta farkon dole ce, ko ka iya ta ko baka iya ta ba, tana da maki 20 ita kaɗai misali. Ba sauƙi, baka san me ya tambaya ba, kawai kai dai ka ci hand out kawai, ka karanta ko ina da ina. Kuma ana zuwa dama shi lecturer baya yawo da kowane irin biro sai ja, saboda shi aikinsa kawai hora ɗalibai. Jan biro maganin daƙiƙin yaro ko ya kaca kaca da faifar ka abin da ka rubuta ba ruwansa. To wallahi saboda adalcin Ubangiji shi ba haka ba ne ba. Ya aiko mana course lecturer, shine Annabi Muhammad. Aka ba da ainihin duk courses ɗin da za a yi tambaya a kiyama suna cikin Alkur'ani, da abin da za a yi tambayar, da sakamakon wanda ya zo first class da second class da third class, duka akwai a cikin Alkur'ani. Akwai tambayar, akwai amsar, ba a ɓoye amsar ba, ba a ɓoye kuma tambayar ba. An tsara tambayoyin ga su kuma ga amsar. Kawai abin da ya ma saura, don Allah yanzu a shiga cikin makarantar nan ɗalibai, don Allah yau lecturer ya ce gobe jarrabawa zan yi maku tambayoyi guda biyar, amma ga yanda question paper ya fito, ga tambayar. Tambaya ta ɗaya na ce what is kaza. Tambaya ta biyu na ce kai mun explain na abu kaza. Tambaya ta uku, kaga ya faɗi me zai tambaya. Sai kuma gefe da ya ce to wannan tambaya ta ɗayar ga amsar ta anan, tambaya ta biyu ga amsar ta nan, tambaya ta biyar ga amsar ta anan. Gobe ƙarfe 9 ku kwafi wannan amsar ku amsa min wannan tambayoyin. Don Allah akwai ɗalibin da zai faɗi?
Babu.
Ba mai faɗuwa. Ga tambayar da zan yi, ga amsar. Gobe ku zo da booklet ku kwafi wannan tambayoyin, ku kwafi wannan amsar, ku samu ku kawo in yi muku maki. Kowa sai ya fita da first class, kowa. Eh, to haka fa Allah ya yi mana akan lahira, haka Allah ya yi mana a lahira. Me zai hana mu ci wannan jarrabawa? Ga Alqur'ani duka shine course din, Duk courses ɗin da za a tambaye ka a duniya da lahira suna cikin Qur'ani. Kuma aka aiko ma ƙwararren lecturer, shine Annabi Muhammad, wanda yafi kowa iya koyarwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana koyar da kai, yana rarrashin ka, yana nuna maka kuma yadda za ka ci jarabawar da kansa. Abinda ba gane ba a cikin babban littafin, ya yi maka bayaninsa a hadisinsa. Shi aya kaza kaza take nufi, aya kaza kaza take nufi, ga littafin da ya zo da shi, ga ƙarin bayanin da za a ƙara fahimtar littafin in ba gane shi ba, hadisansa. Kawai abin da ake buƙata ka kwafa ka ba da amsa kawai. Amma duk da haka gashi sai faɗuwa ake ta yi. Don Allah, idan mun dage za a faɗi a kiyama? Duka tambayoyin gasu, amsar gata, kuma ga mai koyarwa manzon Allah, kuma ya koyar. Me ya saura? Me muke so Allah ya mana? Ya halice mu kyauta, ya ba mu rai kyauta, ya ba mu numfashi kyauta, ya ba mu lafiya kyauta, ido kyauta, hanci kyauta mu shaƙi ƙanshi, kunne kyauta mu yi ji, ƙafa kyauta mu taku, komai kyauta, ya ƙera kan mai kyau. Duk abin da Allah ya halitta ba mai kyan ka kai ɗan adam, ba mai kyan ka kai kaɗai da kake tafiya da ƙafa biyu. Biri ma da yake kwaikwayon kai abin baya mar kyau, in ya tafi tuntsirewa yake ya lallafansa, ko ba haka ba? Kai kaɗai ne. Kaza da aka ba da ƙafa biyu tsalle take, kai ne kaɗai kake tafiya mai kyau, aka ƙera ka. Mun gane ko? Sai ke cewa mai watini wa zaitun wa turu sinin wa hadha laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Shi da kansa bai ke kira da halittar da ya maka, laqad khalaqna al-insan fi ahsani taqwim. Albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk da wannan abin ya mana, kawai sallan da zaka yi ne ba zaka yi ba, azumin da zaka yi ne ba zaka yi ba, zakkar da zaka bayar ce ba zaka yi ba, ka tara kuɗi ka je hajjin ka ki zuwa, ka ce shi kaɗai ne abin bauta, ka kaɗai tashi ka kai ba za ka yi ba, sai ka ce akwai wani abin bautar bayan shi. Dole sai ka jingina wani abu ka haɗa shi da shi, ka bar shi da ikon shi kaɗai ne ba za ka iya ba. Duk wannan abin da ya ma, duk ni'imomin da Allah ya ma, ka bar shi shi kaɗai da ikon sa ba za ka bar shi ba, sai ka mar kishiya. Kuma sai ka ce to aljanna su kake ɗauka ya saka kyauta. Wannan abin duk da za ka yi bai isa ya saya ma aljannan ba, da rahama su yake cikawa. Mun gane ko? To saboda haka babu abin da yafi bakin ciki ga 'yan wuta sai a ce masu zuku azabal khuld, ku ɗanɗani azaba madawwamiya. Hal tujzauna illa bima kuntum taksibun. Ai ba komai ake maku sakayya da shi ba a nan. Duk abin da kuke kallo na sakayya a nan ba komai ba ne sai face abin da kuka aikata tun a duniya.
Allahu akbar.
Na'am.
ويستنبئونك أحق هو قل وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
ويستنبئونك أحق هو قلي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ويستنبئونك, sun zo suna tambayar ka ne, har yanzu za su zo suna tambayar ka ya Rasulullah, a haƙƙun, wai wannan azaba da kake ba da labarin ta wai gaske ne? A haƙƙun, wai da gaske ne ko dai barazana ce? Eh, wai wannan azaba wai dai kana dan mana barazana ne ko dai da gaske ne? Irin abin da za a wa yaro a barazana ko a ce ta haika ci abincin nan kan dodo ka kama ka, in ya fara wayo ce kai da Allah tsoratar da mu waki. In ya fara wayo ga da fa an mana wayo, sai aike ka da daddare in ba a so ka tafi wasa, sai a ce to farin wata zai raka ka, in ka tsaya zai gaya mana. Sai ka fita a guje da ka da bai ka daga kaga farin wata yana fi ashe wayo ake mana. Ko kuma a tofa yawu a ce kai sauri kafin yawun nan ya bushe ka dawo. Eh, dole ka je ka dawo, kana tsoron yawu ya bushe ka mutu. Duka tarbiyya ce ake babu dan kalmi wasa. To su ma a nan sai suke tambayar manzon Allah, wa yastanbi'unaka ahaqqun, suna tambayar ka wai wannan azabar wai da gaskiya akwai ta ko dai irin wannan ce kawai barazana ce? Hu qul i, ka ce masu eh, shi din azabar da gaske ne, Wa rabbi, i wa rabbi. An ce kalmar i yare uku duk suna amfani da ita. Bahaushe yana cewa i, Bafulatani yana cewa i, Balarabe yana cewa i. Duka kuma ma'anar ta i din. Ko ka ci tuwo? I. Ko to shi Balarabe, amma in ya ce i yana kawo rantsuwa. Ko qul i, ka ce da su eh, haka ne, gaskiya ne, wa rabbi, ka rantsi da girman Ubangijinka. I wa rabbi, haka yake, ina rantsuwa da girman Ubangijina, azaban nan gaske ne, innahu lahaq, gaskiya ce, babu abin da zai hana ta zuwa. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma idan ta zo ba za ku iya kubucewa Ubangiji ba.
Allahu akbar.
Ba za ku iya tsiratar da kanku ku tsere wa Allah ba. Wa ma antum bi mu'jizin, sai ta riske ku. Kawai ku bi Allah tun a duniya kafin azaba ta zo.
Allahu akbar.
Na'am.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لابتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض. Idan wannan azaba da kuke inkarin da kuke ganin kamar ba gaske ba ne ba, idan ta zo ta riski mutum, dan ku gane mutum ya tsira tun kafin a kama shi. Idan ta riski mutum mara imani, mushriki, kafiri, da a ce duk duniyar nan za a cika ta da gwalagwalai, duk arzikin duniyar nan a ce nasa ne, a cika ta da gwalagwalai, a ƙaro wata duniyar kamar wannan, tun daga China har Canada, tun daga teku har Rasha, shine faɗin duniya ko? A cika ko mace tun daga Japan, shine ƙarshen gabar, a cika ta da gwalagwalai tun daga ƙasa har sama, sai a ɗauko a bayan a ce gashi duk wannan dukiyar. Bayan an cika wannan duniya, a ƙara cika wata irinta, duniya biyu da gwalagwalai, a ce to gashi a babu fansan mutum ɗaya. Allah ce wannan dukiyar ba za ta fanshi ɗan wuta daga wuta ba. Ba inda ake ba da cin hanci ba ne. A cika wannan duniyar fal, sama zuwa ƙasa, gabar zuwa yamma, kudu zuwa arewa, a ƙara cika wata irinta, a ce Allah ga wannan a babu fansar ran mutum ɗaya, kar a sa shi a wuta. Ce labta dabbe. Wala wanna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi jami'an, ce duk abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya a ce da zai zama mallakin wata rai guda ɗaya wacce zalamat, ta zalunci kanta da yin shirka a nan duniya, labta dabbe, ba za ta fashi kanta ba.
Sarrun nadama.
Ba za ta fashi kanta ba. A can cikin Ali Imran tana cewa mil'ul ardi zahaban wa la yutadi bi ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasiri. Ko? To cikin ƙasa, cikin duniya ba za ta fashi ma'abocin sa'o idan ya faɗa ya haɗu da Allah a cikin halin da yake ciki. Fansa shine numfashin nan kawai. Kaga wannan numfashin da yake buga mana, shi kaɗai ne fansarka. Shine kai ta istighfari, kai ta karanta Alqur'ani, kai ta salatin manzon Allah, kar ka bari sallah ta wuce ka, azumi, tsarki, dukkan abin da zai haɗa ka da Allah kar ka yi shi. Duk abin da zai sa ka ɓata da Allah ka bar shi. Duk abin da zai sa ku shirya da Ubangiji ka aikata. Kar ka yadda wani abu ya ruɗe ka. In dukiya aka baka, kar ka yadda ta ruɗe ka ka kasa bauta wa Allah. Idan talauci aka baka, kar ka yadda ya dame ka ya hana ka bautan Allah. Idan lafiya aka baka, kar ka banzatar da ita ga aikin banza ka kasa bautan Allah. Idan jinya aka ɗora ma, kar ka damu da jinyar ka kasa bauta wa Allah. In dai da hankalinka birgina ka yi sallah. In aka je wa Allah ba imani, duk dukiyar duniya in an tara wa mutum ɗaya ba za ta fanshe shi ba. Idan an je kiyama sun ga wannan azabar kuma babu maguda, to wa asarrun nadamata, sai su cika da bakin ciki, sun ga azaba kuma sun cika da nadama. Lamma ra'ul azab, yayin da suka ga azabar Ubangiji. Lamma ra'ul azab Wa qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun.
Qudiya bainahum.
Allah ce an yi hukunci tsakaninsu da gaskiya, wa hum la yuzlamun, kuma su alhali ba za a zalunce su ba. Wancan na baya ana wa qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun, maganan wa likulli ummatin rasul idza jaa ajaluhum fala saka wala inda ke cewa wa qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamuna. A ayoyin da muka karanta yanzu yana nufin annabawan da aka aiko wa al'ummatai, shine idan suka karyata sai a hukunci a tsakaninsu, su ba za a zalunce su ba, sai a halakar da waɗannan, sai a sa annabawan su fita daga gari da su da mabiyansu, su kuma marasa imanin sai a halakar da su. Wannan kuma an je kiyama ne, masu imani sun tafi gidansu, kafirai sun tafi gidansu. Dama an je lahira za a raba al'ummatai kashi uku ne, al'umma kashi uku ce a gobe kiyama. Mun gane ko? Kai ƙoƙari ka zama cikin kaso na ɗayan. Idan haka ba samu baka dawo na biyu, kar ka sake ka je na uku. Kaso na ɗaya na hannun dama su ne waɗanda za su tafi aljanna kai tsaye babu lissafi. Amin. Masoya Annabi Muhammad kenan. Za a shiga aljanna bi gairi hisabi, ba za a gwada aikin su ba, ba za a tare su ba, ba custom, ba migration, ba kowa, ku wuce kawai. To idan an je kiyama, bayan an kasa mutane uku, wannan kaso ɗayan wanda babu hisabi za a wato nusar da su hanya, su hau kan ababen hawansu, sai kai su inuwar nan ta zatin Allah, wanda ake cewa yawma fi zillillah yawma la zilla illa zillu. Mun gane ko? Dabbobinmu na hadaya da layyarmu da muke yankawa su ne dabbobin da za su ɗauke mu a ranar, sai a tafi ƙarƙashin inuwar nan ta Allah. Duk hayaniyar alkiyama ba ma ciki, duk wannan hayaniyar Allah ka samu a ciki, Allah ka samu a ciki. Duk wannan hayaniyar ba mu san ana yi ba, muna zillullah. Kaso na ɗaya kuma babu wani abin awo, su ma garanti 'yan wuta ne. Wannan garanti 'yan aljanna, wannan garanti 'yan wuta. Amin. Su ne kaso na uku. Kaso na biyu su ne na tsakiya, waɗanda su kuma sai an tantance su, za a je screening. Haka screening ba shi da daɗi ko a duniya wallahi. Ko duk abin da za a ce wani zo a tambaye ka muga ka iya. Muna yara fa za mu je mu haddace allonmu fa, kirikiri ka yi hadda, ka juya baya, ka kwama, ka kwama, ka tabbatar ya haddatu. Da mun zo matsuguna mun mika wa mahaifinmu mun ce za mu yi hadda, da ƙyar za ka iya kawo aya uku saboda firgici, kuma ka iya. Dan lokacin muna yara ni da ƴan uwana mun fa so in za mu yi hadda mu je wajen mahaifiyarmu saboda tausayin uwa, ita ba a taɓa zuwa hadda an faɗi ba. In dai mun zo hadda sai mun wuce a wajenta, amma wajen oga kan akwai dama in wajensa za a yi hadda sai an kwama da kyau saboda kwarjini ko. To screening ba shi da daɗi jama'a, mun gane ko? Za a ce to wannan su wuce aljanna ba lissafi ba bincike, wannan 'yan wuta ne ba abin awo, ba su da abin dubawa. Jama'ar Fir'auna da Hamana kenan da masu aiki irin nasu, babu abin dubawa. Wannan na tsakiyan su ne lalatattun musulmai, lalatattun musulmai. Ga su musulmai amma kuma duk abin da waɗancan suke suna aikatawa, kuma duk abin da waɗannan suke suna aikatawa. Su abu biyu suke yi: su yi sallah su sha giya, su yi gaskiya su yi ƙarya, su yi sata su yi kasuwa. Kun gane ko? Eh, su daki hagu su daki dama ne. Ai wannan, ai wannan, ai wannan, ai wannan. Mun gane ko? Kaga su suna cuɗawa da hannun hagu da hannun dama. Su kuma waɗannan iya dama suke aiki da shi, iya abin da Allah yake so shi suke, suna neman tsari da aikata abin da baya so. Su kuma waɗannan iya abin da Allah baya so din shi suke yi, ba su aikata wanda yake so. Kaga garanti ya shi ke da wannan garanti da Allah, wannan garanti hizbu shaitan. Wannan ko masu cuɗawa hagu da daman, to haka su yago hagu yau, gobe su yago dama, sai har mutuwa ta da suke su a haka. To sai an yi awo, gaskiya sai an yi awo, sai a ɗora zunubin a gefe ɗaya, a ɗora ladan a gefe ɗaya. Tunda Allah ya ce la yazlimu misqala zarra, aikin ka na sabo ba zai bata ma aikin ka na lada ba. Amma kowanne yana nan.
Idan an ji lahira sai a ɗora kowane askili. Idan ladan terin jaye sai ka koma cikin wa'annan, idan zunubin yarin jaye sai ka tafi da cikin wannan, ka je ka yi zama fursuna. Duk da haka, in dai kai mai imani ne, ka mutu da imani, ba za ka dawoma tare da su ba. Za ka yi 'yan dubban shekaru a wuta sai ka dawo nan. To kuma kwana ɗaya ne na lahira shekara 1000 duniya ne.
To ka gani, ai ba daɗi.
To idan ka shekara 1000 kuma ta lahira?
Wallahi.
Kwana ɗayan lahira, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kwana ɗayan lahira shekara 1000 ne irin shekarun duniya. Daga asuba zuwa asuba shekara 1000 ne na duniya. Kaga ashe ina yawan maimaita wannan kalmar, da yawa waɗanda suka mutu har yanzu ba su kwana ba. Dan ka yi shekara 500 da mutuwa ba ka yi wuni da yawa ka kwan ba, ba a kwana ba har yanzu. Sai ka shekara 1000 a kabari sannan kai kwana ɗaya. La ilaha illallah.
Allah ya sa mu cika dai.
Mun gane ko? To haka mutum dan fursuna ne zai gama wannan shekarun duk sai an ƙone wannan zunubi sannan ya dawo aljanna.
Alhamdulillah.
Kuma ko ya dawo aljanna dai, aljanna saboda kai ta waɗannan masu garantin ba, tunda dai aljanna ɗabƙan an ɗabaƙan ne, mataki ne kan mataki, kowa gwagwadon matsayinsa. Allah ka cika mu da gafara.
Amin.
Na'am, na gama fasara?
Eh, wa hum la yuzlamuna.
Na'am. To ba za a zalunce su ba.
Na'am.
Fa qul bainahum bil qisti wa lahum la wa hum la yuzlamun. Za a yi hukunci tsakaninsu da gaskiya, ba za a zalunce su ba.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ألا كسورة wannan adatu tahdhir, ku saurara. Inna lillahi ma fi samawati wal ard, lalle tabbas na Allah ne dukkan halittu, dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasai. Lillahi ma fi samawati wal ard, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai lillahi. Ala, ku ƙara saurarawa dai, inna wa'adallahi haqq, lalle tabbas alƙawarin Allah gaskiya ne. Za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, za a je aljanna, za a yi awon kaya, kuma za a tafi wuta. Kuma in an shiga aljanna ba fita, kuma in an shiga wuta ba fita. Ala inna wa'adallahi haqq walakinna aksarahum la ya'lamun. Sai dai da yawa yawan aksarin mutane la ya'lamuna, ba su da sani cikin wannan lamari na Allah, sun jahilci lamarin Ubangiji.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Ubangijin da muke kiran ku bauta masa, huwa yuhyi wa yumiitu wa ilayhi turja'un, shine ubangijin da yake rayawa kuma yake kashewa. Wa ilayhi turja'un, kuma a gare shi ne za a mai da dukkanin, wato ake komawa baki ɗaya. A gare shi ne duka ake komawa. Mun gane ko? Shi yake kashewa, wato shine mai rayawa, wanda ya halice mu kenan daga babu. Wa yumit, kuma shine zai kashe mu gaba ɗaya. Wa ilaihi turja'un, kuma a gare shi ake komawa duka.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya ku mutane, a nan Allah yana magana da mutane baki ɗaya ne, da mu'mine da ma waɗanda ba mu'mine ba. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, hakika wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani. Alqur'ani shine mau'izatun min rabbikum, kuma bayan kasantuwarsa wa'azi shi wa shifa'un lima fi sudur, kuma shine waraka daga dattin zukatanku, shine dattin shirka. Alqur'ani shine zai kankare dattin da yake cikin zukatanmu, ya raba mu da shirka, ya raba mu da munafurci, ya raba mu da ha'inci, ya raba mu da zambo, ya raba mu da dukkan wani aiki wanda yake mara kyau. Shifa'un lima fi sudur, wato amrarul qulubi, Alqur'ani shine asalin abin da yake wanke zuciya. Duk wanda Qur'ani bai ishe shi zama mutumin kirki ba, babu abin da za a gaya mana ya zama na ƙwarai.
Ƙwarai.
Duk wanda yake karanta Alqur'ani ko ake karanta Alqur'ani yake ji, hakan bai sa ya zama mutumin kirki ba. Me kake da shi wanda yake Alqur'ani iya tsara zance da zai wa'azantar da shi? Me kake da shi wanda yake Alqur'ani fasaha da zai gamsar da shi? Me kake da shi wanda yake Qur'ani iya gargaɗi da zaka gargade shi da shi? Babu. Duk wanda bai gane Qur'ani ba, bai da Qur'ani ba, kar ka wahala ka ga ƙyale shi kawai. Me za ka gaya masa?
Babu.
Shine shifa'un lima fi sudur, mai warkarwa daga dukkan cututtukan zukata, kuma wahudan wa rahmatan lil mu'minin ko?
Wa rahmatul.
Wa rahmatun lil mu'minin ko? Kuma shi shiriya ne Alqur'ani. Duk mai neman shiriya ya riƙe Alqur'ani, ya ishe shi, yan uwana. Eh, wallahi mu riƙe Qur'ani shine aljannan mu.
Ƙwarai.
Duk mai so ya kuɓuta ya riƙe Qur'ani kawai fakat. Allah ya ce ka je ka yi, Allah ya hana ka bari, shine kawai Alqur'ani ne. Wa rahmatun, kuma shine rahamar Ubangiji. Alqur'ani rahma ne, amma lil mu'minina, ga wanda suke masu imani. Na'am.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل لهم أيها الرسول، كجاء masu ya kai wannan manzo mai albarka, ay bi fadlillahi al-islam, wa bi rahmatihi al-qur'ani, huwa al-qur'an. Wani tafsirin, a wani tafsirin kuma ai fadlullah shine musulunci, rahmatullah shine Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Saboda faɗin sa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun gane ko? Amma Jalaluddin al-Mahalli abin da ya ce ai fadlullah, ya ce ai al-islam, rahmatullah al-Qur'an, saboda ya ce wa hudan wa rahmatul lil mu'minin, ya ce to a nan ana nufin al-Qur'ani. Amma al-Qur'anin wa ya zo da shi? Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wa annabi Muhammad yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salami. Qul bi fadlillah, ga ya masu da falalan Allah da rahamar Allah, da wanda ne kawai za mu farin ciki. Shine in ka ji ka a musulunci kai ta farin ciki, dan uwana. Duk wannan rigimar fa, kai wanda kake cikin musulunci, taka mai sauƙi ce, taka mai sauƙi ce. Ana magana da wanda bai shigo ba ne, shine a cikin bala'i. Kai da kai da Allah ɗaya ne, Annabi Muhammad Manzon Allah ne, kuma kana sallah, kawai ƙoƙari zaka ka sanya ake yin sallah. Kana azumi, ƙoƙari zaka ka sanya ake azumi, ka sanya ake tsarkin, ka zauna da kowa lafiya, kar ka ci haƙoƙin jama'a, gobe a kwashe sallan a biya su da ita. Eh, almuflisu kenan, haka Annabi ya sifanta mana a hadisi ko? Da sahabbai suka ce masa, ya tambaye su ce kun san waye almuflisu? Ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ce almuflisu shine wanda zai zo da sallah ta yi kyau, zai zo da azumi yayi kyau, zai zo da zakka ta yi kyau, ya zo da hajji yayi kyau, tauhidinsa yayi kyau, bai yi masa saura wucewa ko? To amma a nan duniya ya daki wannan, ya zagi wannan, ya ci kayan wannan, ya danna haƙƙin wannan, sai a ɗauko a biya, sai a ɗauko a biya, sai a ɗauko a biya. Duk a kwashe sallan nan kyakkyawa, da kyakkyawan azumin nan, da kyakkyawan tauhidin nan, da kyakkyawan sadakar nan, da kyakkyawan hajjin nan, duk a kwashe a biya bashin bayan Allah. Kuma bai kare ba, sai a ringa ebo zunubin su ana laftawa, a ebo zunubin ana laftawa. Wannan shine almuflisu.
Matsiyacin lahira.
Matsiyaci da lahira kenan. Ka zo da aikin mai kyau, a that minute ka rasa komai. Kaga Allah ya raba mu da irin wannan, shi ba bala'i ne. Shine abin da ake ce kwalele ko ga ci ga kwana, ga koshi ga kwanan yunwa. Duk aikin da yake kaiwa aljanna ka zo da shi, amma haƙoƙin al'umma da ka ci a duniya ya kwashe, ya zama ba da kai ba. Kuma ka san shi a lahira ko babanka ba zai yafe maka ba, ko babanka a kiyama ba zai iya baka kyautar kwaddala ba. Kwaddala dai wannan ta kansa yake, nafsi nafsi. Yawma yafirru al-mar'u min Wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa ta kansa yake. Duk wanda zaka taimaka, taimaki shi a duniya. Allah, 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 Allah ka sa mu je lahira da imani.
Amin.
Wallahi jama'a, ƴan uwa, lahira ba kyau ga wanda bai je da imani ba. Ta fi komai kyau ga wanda ya je da imani. Amin. Huwa khairun mimma yajma'un. Da rahaman Allah da falalan Allah shine mafi alkhairi duk abin da za ku taru a kansa ko za ku tara. Duk abin da mutum ya tara in ba shi da musulunci, aikin banza ya tara. Duk abin da mutum ya tara in ba shi da Alkur'ani, aikin banza ya tara. Duk abin da mutum ya tara in ba shi da ƙaunar manzon Allah, aikin banza ya tara. Aikin banza ya tara, aikin banza ya tara. Wallahi, wallahi, mahaifina ya taɓa gaya min kusan cikin wasiyarsa, ya ce kar ku yi wasa da Alƙur'ani. Ya ce ku riƙe Alƙur'ani, kada duniya ta ɗauki hankalinku. Kuma ni yake nuna wa yake magana, ni yake nuna wa yake magana. Ya ce kar ku yadda ku yi wasa da Alƙur'ani. Ya ce idan kuka yi wani abu ba Ƙur'ani bai ɗau hankalinku kuka bar Ƙur'ani, ya ce to duk abin da kuka kun yi aikin banza, ba zai amfane ku ba. Sai ce amma ku tabbata idan kuka riƙe Alƙur'ani, ya ce sai ya zama sanadiyar rufin asirinku duniya da lahira. Wallahi haka ya gaya mu. Kuma ranar da mahaifina ya rasu, da yammacin daren da na kwanta bacci, da na farkon mafarki na da shi, wannan magana na gaina gaya mu bayan ya faɗi ta a zahiri, kuma ita na gaina mai ta ban riƙe Alƙur'ani. Wallahi, wallahi, ba ku sa ni rantsuwa ba. Amin. Saboda haka a riƙe Alƙur'ani. Ba sai in ka riƙe Ƙur'ani za ka zama Ɗangote ba, amma asirinka ba zai tonu ba. Wannan shine garanti. Saboda haka duk wanda ya alfahari da wani abu ba Alƙur'ani ba, duk wanda ya alfahari da wani abu ba musulunci ba, duk wanda ya so wani abu fiye da manzon Allah, ya so banza, ya yi alfahari da wofi.
Wallahi.
In gane ko? Huwa khairun mimma yajma'un. Shine mafi alkhairi fiye da abin da duk za ku haɗu akai ku tara shi. Na'am.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. Na'am.
Wama ina ne?
Me kace?
قل أرأيتم ما أنزل الله.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق. Shin ku bani labari dangane da abin da Allah ya saukar a gare ku daga arziki? Shine ya ba mu abinci, ya ba mu abin sha, ya ba mu dabbobi wanda za mu ci, wasu mu hau, wasu bi aikin yau da kullun da su. Amma sai yake faɗa waɗannan kafiran, ya ce faja'altum minhu haraman wa halala. Sai kuka sa wasu dabbobin cewa cin dabba kaza haram, cin dabba kaza halal, kamar masu canfa abubuwan da Allah ya halatta mana. Za ga to wannan duka haramun ne. Mun gane ko? Can yana faɗa ba dai labari a cikin Suratul An'am, ya lazina la tuharimu tayyibati ma ahallallahu lakum, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib.
wala وأكثرهم
Aksarun la yaqilun. Akwai bahira, akwai sa'iba, akwai wasila cikin shanaye da raguna. Duk maraƙin da ya barbara aka haifi maza 10 ba za a ci namansa ba. Duk maraƙi mai aka kawo wannan cabbin aka sa. Allah ya ce to wai da kuka sa faja'altum minhu haraman wa halala. Qul Allahu azina, Allah ne ya izini da haka, am ala Allah tabtarun ko Tabtarun, ko kuma Allah kuke kirkira wa ƙarya ku haramta abin da bai haramta ba?
Tabtarun.
Shi ne ya ce, ko kuma ƙarya kuke mara? Banda dabbobin da Allah ya ce kar a ci, da wanda kuma hadisi ya haramta. Annabi bai haramta abin da Allah bai haramta ba. Duk abin da Allah ya haramta shi annabi ya haramta mana a hadisansa, da kuma ƙarin bayani cikin dangoginsu. Sannan duk dabbobin da Allah ya halatta mana su ne annabi ya halatta mana a hadisinsa. Saboda haka sun ishe mu mu ci. Don Allah a daina canfa dabbobin nan na ni'ima, don Allah. A ci komai in dai halal ne, a yanka a ci. Mun gane ko? Na'am.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. Cewa wanda suke kirkirar ƙarya zuwa ga Allah, kai duk abin da suke zato ɗin nan ba haka zaton su yake ba. Abin da yake ranar alkiyama bai daidai da zaton masu kirkirar ƙarya su zingina wa Allah ba. Kaga masu cewa kaza kaza kaza, a'a, zaton su a ranar alkiyama, abin da yake ranar alkiyama ya saba da zaton waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su jingina ta ga Allah. Mun gane ko? Abin da yake a ranar alkiyama ya saba da zaton waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su jingina ta ga Allah. Inna Allah la dhu fadlin ala nas. Lalle sani cewa Ubangiji shi ba abocin falala ne ga mutane. Walakin na aksarahum la yashkurun, sai dai adadin su, wato sai dai da yawa yawan su, la yashkurun Allah, ba sa gode wa Allah cikin ni'imomin sa. Mun zo kan su ne.
Na'am.
Sa muka dan ƙara da muje su ne ko?
Na'am.
Allah ya yarda da mu, Allah ya Za mu tashi.
Amin malam, amin. Yau ma takunu sha'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Amin, alaikum salam.
Ya saka mana da alkhairi.
Amin.
A mana wannan wani manomin kadada ne ke tambaya.
To, zakka ga?
Na ya ce wai ya yi noman kadada ya samu ko buhu 53 ne da kuma bai cire zakka ba.
To.
Ya ajiye yadda a lokacin noma ya ce zai saida ya yi noma da wannan kuɗin, in shekara ta dawo ya noma wani zai haɗa ya cire zakkar. To kuma sai Allah ya kawo ibtila'i.
Mu je.
Ya yi asarar kusan dai biyu buhu bakwai ya samu ya ci.
Ya ci sa'a malam da bata ƙone ba.
To dai yanzu wajibi dole ne ya cire wannan na shekarar da ake mai bashi wanda bai cire bacin ya haɗa da na wanda zai cire.
Shi ma ya sani, hisa ya ko tambayar.
Alai kuwa.
Eh, ya sani, ya san Allah na bin sa bashi. Mutum ma yake baka bashi, in baka biya ba za ka biya shi bare Allah.
Lalle Ubangiji.
Shi ma ya san Allah yana bin sa ai. Ai kayan Allah ma da ya ci shine Allah ya bi shi har wata gonar. Ai tunda Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hisadi, har ka samu buhu 50 saboda hasada. Kuma noman rani ne ma mai saukin zakka. Noman damuna in buhu 50 ne da wani abu shine zaka kasa 10 ka ba da kaso 1 na adadin abin da ka samu. Wannan noman rani wanda go 20 za ka kasa ka ba da ɗaya. Noman rani ne ma za ka raba dukiyar abin da ka noma kaso 20 ka ba da ɗaya kawai. Ɗaya.
Ai wata ne.
Ba ma noman damuna bare a ce ɗaya a 50 za ka bayar. In na damuna ne shi za ka ba da wajen buhu 5 ne. Amma wannan bai fi ka ba da buhu 2.5 ba.
Allahu
Amma kana ganin kyashi, Allah da ya ɗauki buhu 50 da wani abu ya baka, shi bai ga kyashi ya baka ba. Sai kai da za ka ɗauka ka bawa bayansa mabukata, shi da kake jin haushi.
Biyu da rabi.
To Allah na baka bashi buhu 2.5 da yan kwanuka. Ka nemo ka biya, in kuma baka ba, duk lokacin da kai noma Allah sai ya fanshi. Eh, ana bin sa bashi kawai.
Da rabi.
Ya lissafa adadin buhun nan da ya samu ya raba ta 20 ya ba da kaso 1 kawai a dunkule. Eh. Na? Shine in rani ne ya raba ta 20 ya ba da kaso 1 kawai. In damuna ne ya raba 10, in kuma ya zo da ita za a sa ta cikin gida. Da waje.
Na sai kuma wata baiwar Allah tana tambaya, ta ce wai ta kasance tana jinin al'ada, al'adar da take wai ba ya wuce kwana 4 To kuma wannan karan har ya kai ta kai kwana 9, har yanzu dai bai ɗauke ba. To wai tunda ya ta riga ta saba tana kwana 4 zuwa 5, a za su gaba da azumi ne ko kuma a za ta yi haƙuri ya tsaya da su gaba da azumi?
Hukunta ta ringa ƙara kwana uku uku kawai akan al'adanta. In ya kai kwana 15 sai ta ci gaba da azumi kawai. Ba ta yi uku so uku ba yanzu tara? Ta yi uku so huɗu, ta yi uku so biyar, shine kwana 15. Ranar cikon na 16 in ta gan shi sai ta yi wanka, ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da azumi, sai ta nemi magani kawai. Ya koma istihada.
Gaskiya.
Ta tashi daga jinin al'ada.
Allah ya saka.
Amin.
Allah ya biya buƙata.
Allah ka yafe mana. Allah ka samu cika da imani. Allah ka samu so annabi. Allah ka samu bi annabi. Allah ka samu da duniya lafiya. Allah.